Yau kimanin wata guda kenan da ECOWAS ta cire wa Nijar takunkumin da ta saka mata sakamakon juyin mulkin da sojoji suka yi kuma ko suka ƙera su sauka. Kenan wannan yasa Najeriya ta buɗe iyakarta da ƙasar Nijar, haka ma Benin. Kuma ya kasance Najeriya ta sako wutar lantarki ne da ta yanke wa Nijar duk wannan sabida wannan juyin mulkin da sojoji suka yi. Amma abin mamaki shine har yanzu Nijar ta ƙi ta yarda ta buɗe iyaka da waɗannan ƙasashe, Najeriya da kuma Benin. Wannan mataki da Nijar ta ɗauka ya jawo cece-kuce ne a ko'ina. Kun sani dai bai yiwuwa a ce mutanen ƙasa guda su samu ra'ayi guda. Don haka wannan mataki da sojoji suka ɗauka na cewa ba su yarda ba su buɗe iyaka da Najeriya da kuma Benin, abin ya jawo ra'ayi guda biyu ne. Akwai waɗanda ke ganin cewa wannan haka ne, wannan tabbas ne, ai sun yi daidai da ba su buɗe ba. Suna fakewa ne da cewa ai idan ba ku manta ba, a kwanakin baya lokacin da Nijar ta kori sojojin Faransa, akwai wasu daga cikinsu ne da suka tafi Najeriya suka fara aiki da sojojin ruwa na Najeriya. Na taɓa ma yin bidiyo akan wannan, gashi nan za ku iya gani a nan. Kenan mutane sun fake ne da cewa idan aka yi sake aka kuskura aka buɗe wannan iyaka tsakanin Nijar da Najeriya da kuma tsakanin Nijar da ƙasar Benin, to waɗannan sojoji na Faransa za su iya samun dama ne su shigo cikin Nijar domin su kai hari ko kuma dai su ƙaddamar da wani abu can na daban. Kenan wannan shine tunaninsu na cewa ai sun yi abin mai kyau da ya kasance ba su buɗe iyaka ba. Abin duba na biyu shine duk wanda ya so ma ya kawo ƙarshen ka gaba ɗaya, wanda ya ce a saka maka takunkumai iri-iri waɗanda dai ba a iya ma misalta su ba, sai yau ya zo ya ce ma ya buɗe maka hanya, ai komai ya zo ƙarshe yanzu, ya kamata kai taka tsantsan cikin lamarinka da shi. Ka san da cewa bai zo ba ne a banza. Mutum wanda ya so ya ga ƙarshen ka gaba ɗaya, mutum ma wanda ya hana maka shigo da magani a cikin ƙasar ka, mutum wanda ya hana maka jin daɗi, mutum wanda ya hana maka fita daga ƙasar ka ka tafi wata ƙasa ko kuma ka kawo kayanka a cikin ƙasar ka, mutum wanda ya hana maka duk waɗannan abubuwa, idan yau ya zo a banza kawai haka ana zaman banza, ya zo ya ce shi kenan yau waɗannan takunkuman da ya saka ma ai ya cire maka su ne, alhali babu abin da ya faru. Ai kai ma ka san ya kamata kai taka tsantsan cikin lamarin ku tare da shi. Na tuna wata maganar Cani inda yake cewa da a ce ECOWAS tana da damar da za ta iya hana iskan shaƙa ya shigo cikin Nijar, da sun yi wannan domin su kashe 'yan Nijar gaba ɗaya. Amma abin farin ciki, abin alfahari, sai kasance iskan shaƙa ba a wurin su yake ba. Kenan wannan dai yana so ne ya yi nuni da cewa babu irin takunkumin da ba su ƙaƙaba wa Nijar ba wanda dai suka iya, sai abin da dai ba su iya ba ne kawai ba su yi ba. Kenan waɗannan mutane masu ra'ayi na farko idan suka yi duba da duk waɗannan abubuwa ne, sai su ce ai sojojin nan da ba su buɗe boda ba suna da gaskiya, bai kamata a ce sun buɗe ba. Su kuma mutane na biyu waɗanda ke ganin cewa ya kamata a buɗe wannan boda, mutane ne waɗanda sun sha wahalar rayuwa sosai, suna cikin tsananin tsananin wahala, musamman 'yan Nijar da ke cikin ƙasar Najeriya ko kuma 'yan Nijar da ke cikin ƙasar Benin ko kuma 'yan Nijar waɗanda sai sun biyo ne ta ƙasar Benin kafin su shigo cikin Nijar, kamar dai mu nan ga mu mazauna ƙasar Cote d'Ivoire. Ni ma na sani hanyar tana da wahalar biyawa domin na biya ta nan. Kuma ko yanzu mutane suna ci gaba ne da kewayawa domin su samu su shiga cikin ƙasar Nijar, amma ba su biya ta kan iyaka ba saboda an riga an liƙe. Kenan suna ganin cewa mutane suna cikin tsananin rayuwa, mutane suna shan wahala sosai. Gashi yanzu kuma ECOWAS ta zo ta ba da dama ta ce a buɗe wannan boda, sannan kuma su ƙi da su buɗe iyaka. Kenan suna ganin cewa wannan abu ne wanda bai dace ba, ai ya kamata a buɗe wannan iyaka ta yadda za a samu maslaha. Sun ce eh, a buɗe iyaka, amma kuma a ɗau matakai, a san yadda za a ɗau mataki akan waɗannan iyakokin, ma'ana a saka tsaro sosai a can. A yanzu waɗannan su ne ra'ayoyin mutane guda biyu, da waɗanda ke ganin cewa ya kamata a buɗe da kuma waɗanda ke ganin cewa ai kasancewar ba a buɗe ba abu ne mai kyau. Ni yanzu me ra'ayina a ciki? Ra'ayina akan mutane na farko da ke ganin cewa ai bai kamata an buɗe ba saboda sun fake ne da cewa ai idan aka buɗe sojojin Faransa za su iya shigowa ta can. A nan ni ban gamsu ba da wannan hujjar ta cewa wai sojojin Faransa za su iya shigowa ta boda. Idan suna son shigowa cikin ƙasar Nijar ba ma sai sun biya ta boda ba, akwai hanyoyi da yawa da za su iya shigowa.
Ta yadda ma za su kaddamar da abin da suke so. Kenan maganar cewa saboda ana gudun sojojin Faransa ne su shigo cikin Nijar, ba duk wannan ba ne. Akwai dai wani dalili can na daban da yasa ba su buɗe ba. Amma dalilin su na biyu na cewa ai kasancewar an ɗau lokaci da aka saka wa Nijar takunkumi ba a tashi cirewa ba, kuma mutane sun nemi da a cire, 'yan Nijar da ma sauran mutane sun nemi da a cire amma ba a cire ba, sai yanzu ne za a cire, suka ce wannan abin duba ne. Wannan na gamsu da shi 100%. Sai yanzu ra'ayina akan mutane na biyu waɗanda ke ganin cewa ya kamata a buɗe boda. Su ne mutane waɗanda suka sha wahalar rayuwa, waɗanda suna cikin tsananin rayuwa, waɗanda suna so abubuwansu su sauƙaƙa. Ku gane, ku kuna cikin ƙasa ne, kuna tafiyar da sauran al'amuranku, amma ba ku san abin da ke faruwa ba a cikin ƙasa. Su waɗannan sojoji da suka yi juyin mulki su ne suka san abin da ke faruwa, su ne suka iya lissafa irin abubuwan da za su faru, saboda su ne ke ganin abin da suke gani. Yanzu kai misali za ka iya ganin cewa a buɗe iyaka ne saboda kai ka samu sauƙin rayuwa, saboda ka samu ka shigo da kayanka ka ci gaba da sana'arka, ko ba haka ba? Takan iya yiwuwa baka hangi nesa ba, ka hangi kusa ne. Alhali kuma a cikin rayuwa yana da kyau mutum ka riƙa hangen nesa. Su waɗannan sojoji idan kuka ga cewa ba su buɗe wannan iyaka ba, tabbas da dalili ne, ai su kansu suna so ne su sauƙaƙa wa mutanen ƙasar Nijar. Kenan akwai wani lokaci a cikin rayuwa inda dole ne sai ka yarda ka azabtar da mutanenka domin ka sama musu rayuwa mai inganci nan gaba. Wannan duk yana faruwa. Kenan sun yi aiki ne da wannan fanni ta yadda za su gyara rayuwar 'yan Nijar ta nan gaba, ba wai da niyyar su azabtar da su ne ba ko kuma su saka su a cikin wahala a kowane lokaci. Wannan ne shine abin da na fahimta. Su waɗannan sojoji su ne suka san abin da ke faruwa da gaske, su ne suka iya hango irin makircin da ECOWAS da ma ƙasar Faransa da sauran ƙasashe suke kullawa ƙasar Nijar. A wannan lokaci su ne shugabanninmu, kuma ko shugaba biyayya ake masa. Abin da za mu ce shine idan buɗe iyakar shine fi zama alheri a gare mu, Allah ya tabbatar da hakan. Idan kuma rashin buɗewa a bari sai gaba shine fi zama alheri a gare mu, shi ma Allah ya tabbatar da hakan. Allah ya muna zaɓi, Allah kada ya bar mu da ra'ayinmu na kanmu.
Kusan wata ɗaya kenan dai da ƙungiyar ECOWAS ta ɗage wa Nijar takunkumin tattalin arzikin da ta gargama mata da ma buɗe iyakokin ƙasar da suka kasance a rufatin bayan juyin mulki. A makon da ya gabata ma a hukumance gwamnatin Najeriya ta sanar da buɗe iyakar ƙasar tata da Nijar mai tsawon kilomita 500,000 inda jihohin ƙasar bakwai ke iyaka da Nijar. Kazalika ta maidowa da Nijar da wutar lantarkin da ta katse mata watanni da dama. Daga nata ɓangare ƙasar Benin, wacce ke zama hanya mafi kusa wajen shigo da hajojin Nijar daga ƙetare ta hanyar tashar ruwan Kutunu da ke a nisan kilomita 1000 da birnin Yamai, ta buɗe ta ta iyaka. Sosai dai a wani abu mai kama da rijiya ta ba da guga ya kiya. Hukumar mulkin sojan ƙasar ta Nijar sun ci gaba da rufe iyakar ƙasar da waɗannan ƙasashe guda biyu. Kuma Malam Bana Ibrahim, ɗan fafutukar nan mai kusanci da gwamnatin CNSP, ya bayyana dalilan Nijar ɗin na ƙin buɗe iyakokin nata da waɗannan ƙasashe biyu.
Yanzu a Nijar mu a cikin nazari muke, tunda bayan da an ka aza mana takunkumi mun samu matsala da Faransa. To mun samu kuma wa'ansu jite-jite na cewa akwai sojoji dakarun Faransa a cikin ƙasashen nan biyu, tunda ba a laɓe ga bayan sabara a zo a yaƙe mu, sai mun tabbatar da cewa babu wani harin da ake iya kawo mana ta bododin nan kannan mu buɗe. Cikin wannan nazari hukumomin Nijar suke.
To sai dai yanzu haka 'yan Nijar da dama, musamman mazauna ƙasashen guda biyu, ke ta faman kiraye-kirayen ganin Nijar ɗin ta buɗe iyakokin nata domin rage musu raɗaɗin rayuwa da suke fama da shi. Malam Alasa Intinikar, wani matashin ɗan siyasa a Nijar, na daga cikin masu irin wannan damuwa.
Akwai tsadar rayuwa, kuma kusan da waɗannan hanyoyin guda biyu, Benin da Nigeria, su ne suka kama Nijar sauƙi. Shi Patrice Talon ya saddako, Bola Ahmad Tinubu ya saddako. Kenan wannan hujja da ake ba mu ta cewa akwai sojojin nasaru ne da aka girka bisa iyakanmu ta Benin da iyakanmu ta Nigeria saboda za su kawo mana hari, wannan hujja ba ta gaskiya ba ne ba, saboda CNSP ta yi hankali ka ta jama kanta makiya, saboda deja kun ga mun kori Faransa, Amerika ana cikin korarta. Kenan bai kamata ba a ce muna da matsala da makwabtanmu.
Sai dai Malam Mustapha Abdullahi, wani mai sharhi kan harkokin diflomasiya a Nijar, na ganin duk da yake cewa Nijar na da izinin yin shakku ga ƙasashen guda biyu, Amma akwai buƙatar tattaunawa ta ruwan sanyi a tsakaninta da maƙwabtanta domin warware matsalar.
A buɗe iyakokin daga wajen fannin Nijar, amma a sa matakai masu ƙarfi. Don musamman yanzu kaga da Rwanda da DRC suna tashi hankali tsakaninsu, amma wannan bai hana ba boda aka buɗa ta, amma an kawo wasu matakai wanda aka sa.
Yanzu dai jama'a sun zara ido su ga yadda gwamnatocin waɗannan ƙasashe guda uku makwabtan juna kuma 'yan uwan juna na Nijar, Najeriya da Benin za su iya kaiwa ga warware wannan saɓani nasu wanda ya jefa talakawan ƙasashen nasu a cikin wani yanayi irin na biri ya gaji mai gona ma ya gaji.
Tuni dai 'yan ƙasa mazauna a bakin iyakokin Nijar, Benin da kuma Najeriya suka shiga nuna murnansu. To sai dai kwana 2 da wannan sanarwar babu wani sauyi a bisa iyakokin. Hasali ma dai dakarun sojojin Nijar na ci gaba da zama cikin shirin kota kwana. Na dai kai ziyarar gani da ido akan yadda al'amura ke wakana a bisa kan iyakokin Nijar da Benin da kuma Nijar da Najeriya. Kuma har yanzu za a iya cewa bata canza zane ba. Duk wani cinikayya na shige da fice na a bakin ruwa ne. A nan kuma na gamu da Hadiza, wata 'yar kasuwa wadda ta ce fatan 'yan kasuwa shine shugabannin su iyakar bakin ƙoƙarin su don ganin sun samu jituwa a tsakanin ƙasashen da ke maƙwabtaka da juna.
Fatan mu guda shine su sasanta, tunda nan Nijar kin ga ba a buɗe hanya ba. Kin ga ko yau ta ruwa na wuce na tahi Lolo, Nijeriya kenan. Akwai wahala, amma ya mun ka iya su yi ƙoƙari su sasanta kansu.
A ra'ayin Atiku Dotti, wani mai nazari a bisa kan harkokin yau da kullum, ya ce har yanzu da sauran rina a ƙaba idan har za a magance wannan matsalar da ke tsakanin ƙungiyar yawo da kuma jamhuriyar Nijar.
Sai dai a ce alhamdulillah, amma ai takunkumi an sa shi an ɗaga, ba a ce a ɗaga wancan shi kuma ya ɗaga, sai a zuwa zamna wata 7 ba kwana 7 ba. Hasaran da kuka yi muna lissaha a ɗauki mataki. Hasaran da aka yi game da yarjejeniya da ba ta cikin ECOWAS, ita huta lantarki tsakanin Nigeria da Niger. Ita kuma UEMOA da ta tura bankin bai yawo a riƙe kuɗaɗen mutane na talaka da na ƙasa da na 'yan kasuwa, su kuma suna da hakkin su bisan shi. Wanda ya ɗauki makiyinka, wanda yake zai kama maka farmaki, wanda ka san shi ya maka milkin kama kara bai so ya tai, aka ɗora bisa bododi sai a waye gari a ce a buɗe. Ko ya ga abin da ake kenan bai yiwa.
To sai dai a ra'ayin ɗan kasuwa Alhaji Isufu Ahiyatu, akwai buƙatar gwamnatin ƙasar Nijar ta dubi talakawa da idon rahama.
Masanarwar da an ka ba da communique wanda sai da yawo ta yi da UEMOA da sun cire ma Niger sanction. Babu wanda bai karɓe shi da hannu bibi ba, mara talaka sun yi daɗi saboda mi? Saboda mutane sun sha wahala. Amma maganar da nake miki yau da sayan na ta bakin boda ba buɗe hanya ba. Amma muna kira da babban murya gaba gabatan mu su amshi kira, su yi maraba da wannan sanction da an ka cire, a buɗe muna frontier ki Benin. Saboda mi? Saboda babu abin da zai samu ƙasar Nijar sai abin da ya to daga Allah. Tunda yau in kin diba ki gani buɗe ganan nan mu alheri na gare mu. Tunda yau ruwa sun ja ihwa, sai dai a sa tsaro kawai. Tsaro na addi da ya kamata a ɗauki matakan tsaro a buɗe matalaka hanya su ci gaba da kasuwanci.
Musa Ahmadu Modibo, wani mai sharhi ne a bisa kan harkokin yau da kullum, ya ce dole ne gwamnatin ƙasar Nijar ta yi taka tsantsan da makwabtanta.
Ko da za a dawo a bi ECOWAS ɗin nan, su yi taka tsantsa, su san yadda za su binta, kar su shiga da zurfi. Kuma duk wanda ya nuna ma ya ɗora hannu bisa takarda da cewa a hana maka komi a cikin duniya, to ka san fa ko ya dawo ya ce a shirya da kai, ka san zaman da za ka yi.
'Yan ƙasa dai na ci gaba da zurawa gwamnatin ƙasar Nijar ido don ganin irin matakin da za ta ɗauka a tsakanin buɗe nata iyakokin ko kuma ci gaba da tsare su.